Munafunci ya kasu gida biyu: akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi. Kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son Qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa faci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci kenan. Duk mai wannan ba mummuni ba ne ba. Duk mai wannan ya shiga cikin ayar waɗanda Allah ke innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen ƙasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukan sa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummuni. Kila zai zo masallaci har sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa ala al khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen hakikanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunar zuciya ce. Baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da Alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmi. To wannan shine babban munafinci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummune ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafikai. Idan ya zance zai karya, idan ya alkawari zai saba, in an bashi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alkawali ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira. Idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta'ala ya karɓi tubansa. In bai tuba ba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna. Ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin da baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine annifaqul amr, mutum ya alƙawari ya saba. Shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat idza haddatha kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina khana. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne. Wa idza khasama fajara, wato khasama fajara, mutumin da idan ya husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ma bakar magana, ya halatta kai maka rama, amma inda za ka yafi shi fi wanda za mu sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya laifin abin da kai masa, shine idza khasama fajara. Wannan siffa ce daga cikin siffofin munafikai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin ta munafikai, mai wani hali irin halayen munafikai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba. Ina fata an fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salat idza haddasa khadab wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi dharkil asfali min an-nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin tankasa. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci, akwai ƙaramin munafunci yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka ba shi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci.